Gargaɗi da sanarwa daga Hausa Tradebot. Hausa Tradebot da dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan shirin ba za su ɗauki nauyin alhakin wata asara ko matsala da za ta iya shafar ka ko ta iya shafar ki sakamakon shiga wannan kasuwanci na forex ba. Duk wani mataki da ka ɗauka ko kika ɗauka na saka kuɗi, to ki gane cewa a karan kanki yake kaɗai kuma sakamakon a kanku yake. Wannan darasi ne kaɗai na ilmantarwa, baya maye gurbin shawarar ƙwararru akan zuba jari. Da haka muna baka shawara ka ƙara bincike kuma ka fara da demo account kafin ka saka kuɗin gaske a cikin wannan kasuwar. Wannan course ne da kamfanin Hausa Tradebot ya ƙirƙira, kuma shine zai kasance course ɗinmu na farko, Forex Trading Course. Wannan bidiyo ne na gabatarwa akan wannan course ɗin, inda muke sa ran wannan course ɗin zai cikakken bayani daga farko zuwa ƙarshe akan kasuwar forex. Muna sa rai wannan shine course ɗinmu na farko, muna sa rai kuma ba zai kasance shine course ɗinmu na ƙarshe ba, sabida da akwai kwasa-kwasan da muke sa ran insha Allahu kamfanin nan za su zo muku da su a nan gaba. Mun ƙirƙiri wannan platform ɗin ne domin mu ilmantar da 'yan uwanmu Hausawa, kuma mu sama musu information, kuma mu nunar da su bayanai wanda zai kare su daga hatsarorin wannan kasuwa na zamani da ke gangarowa. Mun fuskanci cewa jimillar mutane wanda suke mu'amala da wannan kasuwar ba su da cikakken ilimi, kuma masana wanda suke tutiya da cewa sun sani a online su ma sukan kasance suna da ƙarancin ilimi. Wayansu kuma suna da cikakken ilimin, amma menene, ba su bayar da bayanin cikakke a yacca beginners ko sababbi za su gane ba, sai su yi amfani da information in su je su ɗauki wani mataki wanda zai halakar da su. To wannan ƙoƙari ne daga Hausa Tradebot domin mu samar da foundation ko wani bigire mai ƙwari domin ya sama maka hanyar inda za ka dosa a cikin wannan kasuwar. Insha Allahu wannan course ɗin zai baka foundation mai ƙwari, kuma daga nan za ka san wace hanya za ka yi a cikin wannan, ka gane wannan kasuwar taka ce ko ba taka ba ce ba. Course na farko da za mu ƙirƙira shine wanda kake kalla, Forex Trading Course. Nan gaba na biyu wanda za mu ƙirƙira shine Price Action Trading Course, wato ka ainihin wannan course ne akan yacce ake mu'amalantar motsin farashi. Kamar yacce ɗan Magwari yake magana, yake cewa farashi ba wani abu bane ba face hukuncin da 'yan kasuwa suka yanke. Don haka wannan ilimi ne shi ma mai zurfi karan kansa wanda muna tunanin ya kamata mu ware shi kuma mu faɗakar da mutane ko mu nuna musu menene price action kuma da yacce ake amfani da price action wajen mu'amala da kasuwa a yau da gobe. Course na uku da za mu ƙirƙira, za mu ƙirƙire shi ne akan cryptocurrency da blockchain. Saboda shi ma yana da bambanci da forex. Kamar in ce kasuwar Dawanau ce da kasuwar shadda, ko tsarin yacce ake siya da sari a kasuwar textile daban yake da kasuwar abinci. Nan za a ce kwano, buhu, gwangwani, can kuma za a ce dila, container da sauransu. Don haka kowace kasuwa tana da tsari da hanyoyin da ake tare data, kuma mutane wanda suke mu'amalantar kasuwan da akwai abin da suke so. Don haka ita ma cryptocurrency wata kasuwa ce mai zaman kansa, insha Allahu da nan gaba muna sa ran za mu ƙirƙiri cikakken course a kai. Abu na huɗu, za mu ƙirƙiri halal stock trading course, inda na ga mutanenmu suna mai da hankali kwana biyu suna so su yi investing akan stock. To insha Allahu za mu ƙirƙiri course akan halal trading course. Wannan kamar yacce na faɗa platform ne da za mu yi iyaka ƙoƙarin domin mu ilmantar, mu faɗakar da 'yan uwanmu Hausawa domin su samu cikakken bayani akan duniyar trading da investing. Wannan course ɗin da tsarin yacce muke tunanin za mu tafiyar da shi shine cewa za mu mu'amalanci mai kalla muna tunanin cewa bai san komai ba daga kasuwar. Wato ka ainihin za mu mu'amalance ka mu koyar da kai daga abacada zuwa iya turanci, daga alifun ba'un zuwa iya tafsiri. Haka muke so mu saka tsarin insha Allahu. To mu ma dai har yau muna neman ilimi, amma muna tunanin cewa za mu iya koyar da mutane daidai gwargwado akan abin da muka samu. Na so na saka sunan course ɗin a matsayin cikakken bayani, to amma gaskiya sai dai ya kasance taƙaitaccen bayani, sabida ilimin yana da yawa sosai, amma insha Allahu za mu iyaka ƙoƙarinmu domin sama muku ilimi daga farkon farko zuwa tiƙin da za mu iya kai ku. Za mu raba tsarin course ɗin ya kasance yana da tsarika ne, yana da sashi-sashi, wato ga ainihin zan raba shi gida aƙalla kusan gida bakwai. A sashi na farko zai magana ne akan menene market. Kowane tsari zai kasance yana da waɗansu adadin bidiyoyi a ƙarƙashinsa.
Duk da wannan tsarin na sashi na farkon, ban tunanin zai kasance yana da wani bidiyoyi da yawa a ƙarƙashi. Amma a wannan sashin zan yi ƙoƙari na nuna mutane, na fahimtar da su cewa wannan ba wata sabuwar kasuwa ba ce ba. Kasuwa ce dai wacce aka saba mu'amala, amma ta canza ko ta sauwaƙa wa mutane hanyar samun masu siya da siyarwa, ta samawa da mutane bigire wajen mu'amalantar junannaki. Kuma wannan kasuwanni dukansu sun wanzu da jimawa sosai, duk da su sababbi ne gare mu, ga mutanenmu, amma waɗannan kasuwar sun jima, daɗaɗɗu ne. Za mu yi cikakken bayani akan a ƙasar lokacin da aka fara irin wannan kasuwanci na candle, kuma ya ma ta zo ta kasance haka. Za mu yi bayani akan zamanin Japan, lokacin da suke mu'amalantar kasuwar shinkafa, da kuma yacca wanda ya fi kowa shura a harkar mu'amala da candle yake rubuta motsin farashi a candlestick, kuma ya amfani da wannan ilimin da ya samu da wannan information da bayanin da ya samu ya mu'amalanci kasuwar domin ya sama kansa riba. To don haka za mu nuna mutane cewa ita kasuwar nan ba wani abu bane ba. Abin da kake gani a jikin candle kawai yana nuni ne ga motsin farashi, yana nuni ne ga hukuncin da 'yan kasuwa suka yanke a kan kayayyakin da ake cinikayya. Shi ne kawai abin da ke faruwa. A da mun so mu ƙirƙiri wani platform wanda zai ke recording in canjin price na kayan abinci, agro price, a cikin kasuwannin Kano, amma ba mu samu ba mun yi, amma probably wataƙila nan gaba. Daga nan za ka ga matakin da kasuwa take ɗauka a hankali a hankali haka ga ta dawo irin wannan kasuwar. Don haka burina a wannan sashe shine cewa na nuna maka wannan ba wata sabuwar aba ce ba. Ba wani lambobi kake siya ba, ba wani suna kake siya wanda baka gane ba, APL ba. A'a, ka gane kana siyan wani abu ne tangible kamar shinkafa da sauransu, kuma ba candle kake tradewa ba. Menene ka gane ai? Price, ilimin price, ilimin motsin farashi. Kuma kowane abu da kake tradewa, ka gane, a cikin kasuwa yana da mai intrinsic value, wato kan ainihin yana da value a karan kansa ba tare da kallon price ba. To shine dai surutun da zamu yi a wannan fannin. Fanni na biyu da za mu yi magana a kai shine tarihin duniyar forex, wanda shi ma zai ƙunshi bidiyoyi da dama. Za mu yi magana akan gold standard, saboda yana da kyau mutum kafin ya fara abu ya san tarihin abu. A lokacin da ake mu'amala da gold, a lokacin da kuɗi da darajar kuɗi ya ta'allaka ne akan zinaren da ke bayansa. Kuma da wannan zamanin ya kasance. Kuma da zamanin ne ya shuɗe, aka zo aka samu yarjejeniyar Bretton Woods, lokacin da aka saukar da duka sauran kuɗi daga tsarin gwal, aka naɗa US dollar a matsayin ita ce kaɗai za a kwatanta darajar ta da gwal. Sauran kuma ƙasashe za su yi amfani da US dollar a matsayin su ne abin da za su kwatanta darajar kuɗinsu, ya kasance ita ce backed by US dollar. Da kowane kuɗi an backing ɗinsa by gold. Wato kan za ka ce dala ɗaya yana nufin menene? Gold ɗaya ko something of that sort. Amma yanzu ya kasance gold ce, US dollar ce kaɗai. Sauran kuɗaɗen kuma they are backed by US dollar a matsayin ita ce reserve currency. Wannan yarjejeniyar ya faru ne a lokacin yaƙin duniya na biyu, bayan yaƙin duniya na biyu da Great Depression da aka yi. A nan gaba za mu yi cikakken bayani a kai. Za mu ba da labari akan lokacin da aka shigo da euro. Sannan za mu ba da labarin abin da ya faru tsakanin George Soros da Bankin Ingila da ya ce ya karya su. Insha Allah wannan fannin da wannan sashen zai kasance tarihi ne da tsarika na kuɗi kafin duniyar forex da kuma bayan duniyar forex, da kuma yacce ta wanzu ta kasance. Sashi na uku da za mu yi a cikin wannan course ɗin shine cewa za mu yi mu'amalanci kayayyakin aikin duniyar forex ne. Wata ka ainihin za mu yi magana akan broker, ya ake registering da broker, ya ake buɗe demo account, ya ake amfani da MT5, menene MetaTrader 5, menene TradingView, yacce ake karanta candle da sauransu. Duka waɗansu kayan aiki da ake amfani da su wajen mu'amalar wannan kasuwar za mu yi bayani a kansu, kuma za mu nuna mutane yacce ake registering akan wannan platforms ɗin. Insha Allah shi ma sashi ne wanda beginner zai amfana sosai. Sashi na huɗu shine za mu yi magana akan tsarin duniyar forex. Za mu yi magana akan forex time session, yaushe ake buɗe kasuwar, yaushe ake buɗe ta, wacce kasuwa ce ta fi ci. Za mu yi bayani akan major currencies da cross currencies. Za mu ɗan yi bayani, takaitaccen bayani akan fundamental ɗin wannan major currencies ɗin. Sannan za mu yi bayani akan hanyoyin analysis da kuma surututtuka akan wani hanyar analysis ce ta tafi. Fundamental ce ko technical analysis. Sannan za mu yi cikakken bayani akan investor da speculator.
Me yasa trader yake tunanin kansa shi a matsayin investor, amma me yasa za ka jimillar investors ba sa tunanin kansa a matsayin traders? Kuma menene yake bambanta investor da trader?
Kuma wanne ya kamata ka bi ka zama, ko kuma wanne ne kake tunanin ya kamace ka? To, a nan dai za mu yi takaitaccen bayani akan tsarin duniyar forex insha Allahu, sai mun haɗu a kan wannan sashin. Sashi na biyar, za mu shiga mu yi cikakken bayani, ko mu ce mu yi takaitaccen bayani akan fundamental analysis a duniyar forex, inda za mu yi magana akan microeconomic performance da GDP da unemployment data. Microeconomic performance, za mu yi bayani ne akan lafiyar wannan kuɗin ƙasar, lafiyar currency ɗin ƙasar shine microeconomic performance. Yayin da ka gane lafiyar ƙasar, za ka iya gane cewa shin currency ɗin yana da lafiya, za ta iya tashi ko za ta iya yin ƙasa. Za mu yi magana akan monetary policies da tsarika na interest rate da yacce central banks take printa kuɗi, take controlling kuɗi, da harkar inflation da deflation. Insha Allah za mu yi magana akan nan. Za mu yi magana akan capital flow analysis, yacce kuɗin wannan ƙasar take wanzuwa, akan interest, export da import da foreign direct investment da sauran abubuwa. Wannan duka abu ne da za mu yi magana akan da suka shafi shi fundamental analysis. Na shida, na tunanin ɓangaren da zai fi kowanne yawa, za mu yi magana akan technical analysis. Za mu yi magana akan Al Brooks da tsarin yacce yake mu'amalar kasuwa da price action ɗinsa da abin da yake da'awa. Za mu yi magana akan sauran waɗansu fannonin da yacce suke mu'amalantar kasuwa ta price action. Za mu yi magana akan market cycle, trends, trading ranges, me ake nufi da idan kasuwa ta maƙale tsakankanin farasuka guda biyu, ya ake mu'amalantar ta yayin da ta maƙale a tsakankanin farashuka guda biyu. Sannan za mu yi bayani akan indicators, wane indicators ya kamata ka amfani da su, shin ya ma kamata ka yi amfani da su. Za mu yi magana akan volume, shin kasuwar forex da akwai volume, kuma shin za ta amfane ka ne ko kuma kawai ka haƙura da ita. Za mu yi magana akan chart pattern da yadda suke wanzuwa da irin examples ɗin da aka bayar a cikin Thousand Chart Patterns da wannan littattafan da sauran bayanannuka insha Allah. Wannan sashin abin da zai bayani akai kenan. Sashi na bakwai, za mu yi magana akan halacci da haramcin forex da traps ɗin da suke wanzuwa a cikin wannan kasuwa, wato ainihin hatsarorin ta kenan. Za mu yi magana akan shigogin forex, eh, da akwai surutu akan margin da leverage, amma ina tunanin ma kafin a fara magana akan margin da leverage a wannan kasuwa, ya kamata akan a fara magana akan CFD contract. To, ina tunanin ya fi matsala ma akan margin da leverage. Duk da dai shi ma margin da leverage yana da matsala, amma mene, kafin ma ka zo margin da leverage ɗin, ina tunanin ka fara sauwaƙa, ka fara faɗa bayani akan CFDs ya fi muhimmanci. Za mu yi magana akan profitable traders da ake gane profitable traders da tarihi da baya barurrukan waƴansu profitable traders da yacce suke mu'amala da kasuwa. Kuma shin da gaske me ake nufi da profitable trader? Ta yaya za ka gane kai kanka ka zama profitable trader? Kuma shin mutanen da suke cikin arewa, shin sun cike shika-shikan zama profitable? Allahu a'lam. Haka za mu yi bayani akai a wannan sashin yayin da muka zo. Za mu yi bayani akan Forex Academy da tsarin koyarwarsu da tsarin trading styles da duka surututtuka, discretionary trade da systematic trades, duka za mu yi magana akan wannan tsarika. Za mu yi magana akan prop firms, ya tsarin prop firms suke, ya suke samun kuɗi, shin suna ba da kuɗaɗe ne, kuma ya za ka mu'amalanci prop firm, kuma ya kamata ka yi mu'amala da su ne da sauransu. Wannan shine zai kasance, ina tunanin, sashen mu na ƙarshe a cikin wannan course ɗin da za mu ƙirƙira na forex trading course. A taƙaice dai, wannan course ɗin na taƙaitaccen bayani akan kasuwar forex yana da abubuwa guda bakwai ko sashi na farko, menene market, tarihin duniyar market, kayan aikin duniyar forex da tsarin kasuwar forex. Zan yi bayani kan fundamental, technical da kuma halacci da haramcin. Wannan sashin guda bakwai shine insha Allah za mu iya ƙirƙiri bidiyoyi a kai. Ban san bidiyoyi nawa za a ƙirƙira ba gaskiya, amma insha Allah idan ka biyo mu ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki, za ka samu cikakken bayani ko in ce taƙaitaccen bayani akan abin da muka sani akan wannan kasuwar. Abu na ƙarshe da zan magana shine cewa me yasa sanin investing da trading yake da muhimmanci akan wannan zamanin. Na farko shine cewa sabida zuwan artificial intelligence da zuwan robotics, ya kasance da akwai alamun cewa abin da ɗan adam yake yi na ɓangaren aiki da waƴansu kasuwanci, artificial intelligence da robotics suna maye gurbi ɗan adam a hankali a hankali. Don haka ba kaɗai ƙarfi ba ne ba na jikinka kaɗai zai samo maka kuɗi. Ya kamata a ce bayan ka samu kuɗi da jikinka, ka samo wata hanya da za ka mu'amalanci kuɗi ta sama maka kuɗi. Wannan hanyar investment kenan. Don haka ban jin cewa mutum ya kamata a ce ya nemi kuɗi daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshe. Ya kamata a ce ka zo wani matsayi da kuɗi ne zai sama maka kuɗi, kuɗi ne zai maka aiki. Don haka Fahimtar duniyar investing da gane duniyar investing da yacce duniyar nan take amfani domin ka kare mutuncinka da ingancinka na ɗan adam, kuma ka kare kanka da traps ɗin da artificial intelligence yake haifarwa, ina tunanin abu ne mai amfani. Next problem kuma shine menene? Imani da ke raguwa akan fiat currency, wato ga ainihin wannan kuɗin namu na takarda. Imani akan dala da imani akan naira duka yana raguwa. Za ka sai tsalle-tsalle muke, muna ƙoƙarin mu nemi wani kadara da za mu iya saka kuɗinmu domin kada darajar kuɗin mu ya lalace. To don haka shi stock da irin abubuwa na hannun jari da sauran waɗannan abubuwa ta kasuwar investing su ma suna da cikin tsarika da hanyoyi da ake bi wajen kare inganci da darajar arzikin da ka tara a ban ƙasa. To fuskantar wannan duniya ina tunanin za ta yi maka amfani. Na huɗu shine zuwar cryptocurrency ko? Zuwa cryptocurrency yana ƙoƙarin, musamman Bitcoin, yana ƙoƙarin ya maye gurbin a fiat currency. Ba mu san wannan probability ne da zai faru ko ba zai faru ba, amma ya kamata a ce muke bibiyar labarin mu gane shin cewa ta yi nasara ko tana kan hanyar yin nasara akan maye gurbin fiat currency. To don haka shi kuɗi wani abu ne da muke amfani da shi domin mu rayu, ba za mu iya rayuwa ba face da kuɗi. Don haka ka san yacce za ka kare darajar wahalarka da inganci da darajar rayuwarka. Ina tunanin yana da kyau mutum ya gane mai investing. Saboda farashin da ake biya wajen rashin sani a wannan zamanin ya fi yawa akan farashin da kakanninmu suka biya. A zamanin da za ka iya zama ba tare da ka san financial literacy ba, ba tare da ka san yacce kuɗi yake aiki ba. Amma a wannan zamanin idan baka sani ba, labarin ka gaskiya babu daɗin ji. Don haka ba ko don kada ka mu'amalanci wannan ba, ka gane traps ɗin, ka gane jarabobin da suke tunkararka. To ina tunanin cewa gaskiya ya kamata mutum ya fuskanci duniyar investing. Ina tunanin ƙarshen bidiyon kenan insha Allahu. Next za ku haɗu da ni a bidiyon menene market a ɓangaren sashen nan. Ina tunanin sashen nan ba zai yi yawa ba. To ina jin ƙarshen bidiyon kenan daga Hausa Trade Bot Forex Trading Course, inda za mu yi cikakken bayani akan kasuwar Forex. Bisalam.